Barka da wannan lokaci kuma salamu alaikum, kuna sauraron mu on Qibla FM. Another episode na shirinmu Me Ke Faruwa a Duniya kuma Explained. Za mu yi magana yau Iran da kuma America, ga abin da ke faruwa yau. Za mu yi magana mu explain wannan baban nan duka, domin akwai wani abin da yake shugaban ƙasar America yana zaune daga Washington DC yana jira ya samu kira daga Iran su ce sun daga hannu kuma sun amince da ababen da yake buƙata. Iran kuma suna nan cikin office da manyan-manyan kwamandodinsu, sakiyansu kuma ga wato Ayatollah Ali Khamenei, su kuma suna tattaunawa me za su zo su fada ma America kuma ma duniya officially. Za mu yi magana yanzu nan, sannan kuma akwai wasu tambayoyin da aka yi muna Qibla FM, mun taka wannan tambayoyin yanzu nan. Duk inda kake saurara ma wannan lokaci on Qibla FM, suna na Fuad Umar, and I hope dukan ku kuna having a good day. Alhamdulillah, mu je straight away mu soma wannan presentation. Wato ƙasar Iran da America, duniya in mutane suka duki wayoyinsu suna duba me ya faru, in suka kunna computer suna duba me ya faru, in suna duban kan television suna duba me ya faru, suna son su gane abin da ya faru, ina ke, domin abin yana wato sa mutane fargaba, wannan yaƙin da ake so a yi daga Middle East. Yau da muke wannan maganan ga, Iran tana cikin wato tattaunawa abin da za ta fito da shi na official ta zo ta ajiye gaban America da kuma mutan duniya, musamman kuma Donald Trump, shi shugaban ƙasar America. Abin da ya ce yana buƙata Iran in ta yi, to za ta yi. Ya ce in ba ta yadda ta yi ba, zai kai mata hari. Har wa yau ana tura makaman yaki wannan wuri bakin kofan Iran, wato manya-manyan jirage. Estimate ya nuna akwai fighter jets over 200 da yake sun kai wannan wurin suna jira su shiga cikin iska su yi abin da za su yi. Ga kuma wato carriers na kuma suma sun zo da makamai daban-daban daban, sun zo suna jira, suna jiran shi Donald ya ba su wannan order ya so su soma aikin da suka zo yi. Iran kuma ta prepare, ta ce in dai an kai wannan lokacin, to ita kuma za ta kare kanta. Wani makamai za ta yi amfani da su, ita kuma tana da nata. In lokacin fadan ya soma, za a gan yadda za ta kare kanta. Mafatan mu shine kara yi wannan fadan ga. To wato wani maganan da ke fitowa cikin ɗakin da Ayatollah Ali Khamenei yake da wasu manya da suke magaganu, suke tattaunawa, magaganun na fitowa cikinsu kuma yana da ban tsoro. Abin da ya sa na ce cikinsu yana da ban tsoro, yana nuna cewa kaman position da Iran ta taking nan, in dai shi ne wannan information da ke fitowa, to za mu ce kamar harin na an kai. Akwai wani cikin mutanen da ke kusa da shi Ali Khamenei wanda ya ce a ɓoye sunan shi. Maganan da ya yi, rabin da ya fada, wai su Iranawa suna nan a shirye su defend ƙasarsu da mutanensu, ba su yadda a ce musu su nade tabarman su daina wannan aiki na nuclear technology, su ce sun wanke daga yau shi kenan. Wai ba su yadda da wannan tsarin nan a fidda wannan abu. Dayan da ya ce manyan Iranawa suna da fahimta za su yi shine me? Shine su rage ƙarfin wannan uranium nan. Wannan ne in ya kai sama, in ƙarfin shi ya yi ƙarfi sosai, ana ya hada a yi makaman nuclear weapon da shi. Wai za su su rage ƙarfin wanda suka yi nan, su mai da shi kasa. Wannan suna da flexibility, za su yi. Banda wannan kuma, foreign minister na wato Iran shi kuma ya yi magana, shi na shi ya faɗi ne karara, inda ya ce wai daga da suka zauna da America suna tattaunawa daga Geneva da sauran tattaunawa da suke yi, wai ba wani lokaci da America ta ce musu kaman tana so su produce ko su enrich zero uranium, tana son su wurgi da shi, su completely su shut down wannan program nan. Wai America ba ta taba fada yana cikin abin da take buƙata ba. Yana wannan magana kuma shega ambassador na America to UN, United Nations, wanda kan shi Mike Waltz, shi kuma ya fito ya zo magana ya karyata wato foreign minister na Iran Abbas Araghchi. Ya ce maganan da yake faɗi wannan ba gaskiya ba ne. Amma shugaban ƙasar America Donald Trump ya ce yana buƙata su zero out, su ce ba su yi Wannan shani uranium nan kuma wai yana cikin demand na, amma dai maganan da Abbas Araghchi yake fadiwa kaman ba shi cikin demand na, wai karya ne. Ya ce karya ne, yana cikin red lines nan. Kenan shi foreign minister Iran, da maganan da ya yi da maganan da wanda ke kusa da Khamenei gudan kuma da ya yi, ya ba mu, ya taimaka muna mun fahimci standing Iran har wa yau ba ta canza standing ba, banda dai ta ce kamar ta scale quality na wato uranium nan ba, ba ta canza standing ta ba. Kenan Donald Trump ya ka zo mishi da wannan proposal, shi mu ce almost certain zai ce a soma kai hari nan, almost zai ci a yi. To wasu suka tambaye ni wai, Brother Fuad, ce sa in ya ce bai so wannan proposal a soma a harin nan, wani irin hari ne? Sannan kuma akwai wanda ta tambaye ni, su couple ne suka ce wai abin da ya faru Libya shi ake so a yi daga Iran, shi kuma akwai magana da zai yi. Sannan akwai wanda suka yi tambaya shin China za ta zo ta taimaka ma Iran, shi kuma mun yi magana ta wannan ɓangaren nan. Amma mu soma kan current situation ƙasar Iran. Wato in za a soma wannan hari, Donald Trump zai kai wannan hari, shirye-shiryen da ya yi ya nuna muna alama wani irin hari ne. Hari ne da za a saya ne kan teku ana jefawa, a shiga kuma cikin iska a jejefa. To in aka saya wurin, zai yi shi da sauri-sauri, kila rana ɗaya ya kare, ko doke kwana 3 yana yi, ko sati ɗaya ko wata ɗaya, yana take breaks in between. Misali, in ya jefa bama-baman kan Iran yau, awa 6 shi ya jira kuma kamar wani awa 10 a duba ko Iran ta maso kusa ta zo ta wani yarjejeniya. In wannan bai yi ba, she kuma jejjefa wasu different target. Haka zai ta yi har ya duba ko ya samu Iran ta zo kan kujeran ta ce ta zauna ta yi yarjejeniya. To wannan limited strikes kenan, shine President Donald Trump ya ce yana consider. Amma in aka ce limited strike kuma, bai gwada kaman za a yi shi ne kaman a jefa amma ba so a yi barna ba. A'a, an yi barna, amma barnan bai yin yawa kamar a zo maka da full scale invasion. Barnan da za a yi cikin wannan strikes ya yi kama da wato an jefa ma sites da yake suna produce ballistic missiles da kuma gine-gine na sojojin Iran an tattaba. In aka kai kuma wani level, za su doki shawara shin su taba cikin shugabanni ko su bar su. Don su su ce to bari su taba shugaban nan na Iran, Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei. Abin da yasa za su yi wannan lissafi, sun zata in suka taba shi, to sauran nan da za su kasance suna nan raye sun doki wannan situation nan da muhimmanci, su san kamar inda anya an taba Ali Khamenei kenan su kuma an san inda suke, za ya taba su. To abin da za so su yi ne su fargaba ya kama su, ya so su ce su sun zo a yi yarjejeniya, ya so a bar wannan harin da aka kawo da wannan kuma ana yayi. Amma wani lokacin kuma ana ya ce bari a bar shi shugaban Ali Khamenei, ya so ya shaida abin da za yi shi da kanshi, mutanen shi, kamandodin shi da sauransu su sa mishi pressure, ya so ya yarda a zuwa yi wani yarjejeniya. Wani lokacin kuma sun yi ƙoƙari su taking shi out, amma in ba su same shi ba kuma, to sun je wanda ke kasan shi, kamar misali political leader su, president, an ya je a duba ko an ya taba shi. Wani abu dai da zai zama wake up call makasan, ana ya yi shi cikin limited wannan strikes nan. Amma abin da zai zo America ta yi fada yanzu nan ta ce za ta canja governmentin Iran duka, to wannan irin wannan hari dole ne America ta sauko kasa ta zo ta yi, bi ma'ana ta zo da hundreds of thousands of ground troops kamar da ta yi daga wato Iraq. To wannan tsarin da ta yi da shirin da ta yi yanzu nan, babu wannan ground troops na ciki, babu su, domin wannan ground troops kuma zai take time a kawo su. Shi yasa inda Donald ya soma wannan hari, to alama ne kamar bai ni ya zo da ground troops nan ba. Kuma muka duba cikin tarihi kuma, shi Donald duk lokacin da ya je da hari wani wuri, yana son yana yin shi da sauri-sauri ne, bai son yaƙin da ke jimawa.
To in ya zo da ground troops, dole abin zai jima. Shi yasa in ya saya kan wannan tsari, zai je jefa ya yi keeping shi limited. Kamar dai misali abin da aka yi daga cikin kasan Venezuela, kun ga yadda aka yi ne, an zo aka kawo hari, amma shi aka target shugaban nan a kama shi. To aka kama shi, aka tafi da shi. To in dai cikin Iran ne za mu misali, Iran ya yi very difficult a ya kama shi Ali Khamenei cikin iska, shi an zo on the ground. Shi kuma Donald bai so irin wannan ground operation cikin ƙasar Iran. Kenan the only way za su same shi shine su jefa mishi daga sama, su yi su cire shi out. In suka yi wannan, su bari sauran su razana da ya so su zo su yi wani yarjejeniya. Shi yasa wannan kuma short operation kenan. Haka shi styling shi Donald yake, styling kenan. President Donald Trump bai son yaki mai tsawo. To amma ƙasar Iran kuma again, ita kuma strategy ta yanda yake ne, da an so kai hari, ta kuma za ta kiyaye kanta ne, ta kare kanta da kuma mutane kasanta. Ta zo da jefe-jefe kan tekun nan sun yi fada, sannan kuma ababen da take da shi ta buga su a sama, ta hope kamar ta knock down irin wannan fighter jets da duka yana cikin strategy da ita ƙasar Iran za ta deploy. Ita kuma Iran kuma ba ta yi fada da America a kasa, bi mana ground battle, domin mai America ba ta shigo cikin kasan ba, tana kan teku ne kusa da wannan kasan. Shi yasa kenan za ta yi amfani kan teku ne da kuma tana jefa missiles da kuma drones. Irin wannan fada za a yi har juna su bangarori guda biyu su zo su gaji, ɗaya ya samu losses ya fi wancan, ya so ya daga hannun shi, ko a'a, political wato pressure ya sa ɗayan ya janye. Kamar Donald Trump aka soma wannan yaki misali, shi ya zamana mutane America ba su so, suka fara protest da sauransu, zai kama shi pressure ya ce ya janye da saurin tun kafin ma abin ma ya zama wani yaki mai tsawo, zai yi wannan. Sa'an nan kuma akwai wani kasa kusa da Iran, Israel. Ita kuma ta ce inda America ya saya, ta continue daga wurin da shi yasa kenan in ya je bubbuga ababen da yake zai cutar da Israel, in Israel ta lura ta gan kamar to kenan an bubbuga Iran kwana 3 tana kallo, Iran ba ta tana ramawa, bi mana alama ta yi asaran makamai, to Israel za ta shiga wannan lokacin nan ta je ta yi wasu ababa da ta kuma tana gan kamar yana cikin interesting ta. Yanda abin nan zai play out kenan. To yanzu mu move on, mu zo kan wannan tambayar da bauyan Allah ta yi, ta ce shin abin da ake so a yi daga Libya shi aka yi daga Libya, shi ake so a yi daga Iran? Wannan tambaya ne mai kyau, mai muhimmanci. Na farko, ƙasar Iran da wato ƙasar Libya suna unguwa daban-daban, unguwa daban-daban suke, size su ya kusa yayi ɗaya faɗin kasan, amma Libya ta fi Iran kasa da kaɗan, ba da nisa ba, da kaɗan, amma Iran ta fi Libya yawan mutane. Libya tana da mutane kusan 7 million, Iran tana da mutane over 91 million, over 91 million. Shi yasa population na da huge daga wato Iran ya fi kuma Libya. Sannan kuma Libya tana da more advanced wato military, kuma garinta ta shirya shi differently from abin da Muammar Gaddafi ya yi daga wato Libya. Libya muka doke shi, Muammar Gaddafi da kuɗi yake sai mutane most of the time. Yana tare da mutanen da yake suna tare da shi, suna ba shi kariya ne domin me? Domin kuɗin da yake ba su. Wannan loyalty nan kuma abinci ne, ran da baka da abinci ana janyewa ƙyale ka fita shaninka, ka gan kama an kama ka, abin da aka so a yi maka yi maka. Amma wancan ƙasa Iran, ita nata na waɗanda suke supportinta, most of them na ideology ne, ra'ayin wannan gwamnati ne suke so, suke kiyayewa, suke karewa. Shi yasa an ka duba wannan lokaci na loyalty na ma da kanshi babu ɗaya ba ne. Banda wannan kuma, ita ƙasar Iran tana da sojojin da yake banda waɗanda suke cikin gari internal, akwai sojojin da yake su nasu ne, za su da jinin su ne su kare wannan gwamnatin na wannan revolution nan, su kuma suna nan. Shi wato Gaddafi bai da irin wannan tsarin nan. Sa'an nan kuma banda wannan kuma, ballistic system, missile production da wato Iran take da shi, Gaddafi bai da wannan ababen nan.
Banda wannan kuma, Iran tana da abokanai wajen kasantan da yake suna aiki indirectly da interestinta. Shi Muammar Gaddafi daga Libya bai da wannan ababen nan, daga shi da 'ya'yan shi da mutanen kasan shi shikenan, bai da wannan networking na. Muka doke shi, Iran tana da su Hezbollah, tana da su Hamas da sauransu, ko da yake yanzu ga dai an ce sun rauni kaɗan domin wasu setbacks da yake sun samu, amma Iran tana da wannan. Daga Yemen kuma tana da wasu yaran ta wurin nan da yake suna su yi abu da interestinta. In ka duba from A to Z, akwai bambanci da dama. Sa'an nan kuma sojojin Iran kuma training su da kwarewansu ya fi sojoji nawa na Libya. Su yan Iran, revolution ya kawo su kan mulki, bi ma'ana me, sun zo ne da ƙarfin soja, suka zo suka saya kan wannan abin da shi yasa wannan lokacin nan ka duba fadan nan da suka yi, lokacin da suka yi wannan fadan da sojojin da suka saya mashi Ayatollah wato Khomeini na da da ya bar duniya, to wannan sojojin ba biyan su aka yi ba, volunteer ne suka zo suka tsaya aka yi wannan abin nan. Su ne generation after generation suke produce ma wannan matasa da ke saye ma wannan gwamnatin nan suke produce. To ire-ire wannan mutanen kuma, in dai ka ce za ka yi wani abu cikin iska ne ka jejjefa musu bama bama da sauransu, a suna su su ne su kare waɗanda za su ci gaba da systemun nan. Ko da ka cire ɗaya, ka cire Ali Khamenei, systemun nan yana nan, so move the next person up ya so ci gaba da aikin nan da za yi. Shi yasa a change system nan cikin iska kan kuma da kuma kan teku wani abu ne da yake almost impossible. Shi an shigo kasa, an zo yin ground operation. Wannan kuma Donald Trump bai so wannan, bai so wannan abin, yana so yana guduwan wannan abin nan domin political implication da zai samu cikin wannan abin. In muka zo kuma wani ɓangare kuma daban, shine me? Shine wato ƙasar Iran. Iran tana da muhimmancin da ƙasar Libya ba ta da shi. Misali shine me? Tekun nan, the Strait of Hormuz, amfanin shi yana da yawa ma interest mutanen duniya ya fi wanda ke kusa da Libya na. Wanda ke kusa da Libya yana da faɗi, ba shi an zan bi kusa da Libya sosai sosai sannan a tafi ba. Amma wannan Strait of Hormuz bakin ƙofar Iran yake. Duk abin da za ka yi ka zo ka bi wurin nan, kuma a third ko a fourth of oil na duniya yana bi wurin nan. Shi yasa geographically tana da wani interest kuma da importance da Libya kuma ba ta da wannan abin nan. Shi yasa a wannan ɓangare kenan. Mu move on, mu je kan maganan wato shin China za ta zo ta kare Iran, kuma wani irin kariya za ta kama Iran, ko kuwa za ta zo ta taimaka ma Iran, wani irin taimako za ta kawo? Eh, China za ta zo ta taimaka ma Iran, amma irin taimakon da China za ta zo ta yi bai kasance taimako na yaki. China ba za ta turo sojojinta su zo Iran domin su zo su taimaka mata ba. A'a, ba ta yi wannan abin nan. China, an muka duba ko me za ka yi magana kai, ka duba tarihi, ai an taba kawo wato Iran hari, an kawo mata hari. Wato Israel ta zo ta kawo yaki tsakanin ita da Iran, suka je many days suna yakan junansu, suna jejjefawa. Wannan lokacin na kaga China ba ta zo ta kare Iran ko ta ce za ta kama ta wani taimako ba. Iran ta defend kanta, take ramawa. Shi yasa China ta ba ta irin wannan taimakon na shine mai na gefe, inda za ta ce kaman ana zaluntar Iran, Iran tana da gaskiya na kare kanta. Irin wannan taimakon nan za ta yi, irin wannan statement, ko za su je United Nations, inda America zai yi ƙoƙari ko za ta yi ƙoƙari ta sa a sa wani bills cikin wato UN da zai bari a gan bakin jinin Iran. To China da Russia wannan lokacin na su ma za su kiya su ce kamar a'a, ba laifin Iran ba ne, suna nan zama ka kawo musu hari. To ire wannan supporting na sun ba China ta ba wato Iran. Banda wannan kuma ba wurin zai saya ba. In aka soma wannan fada kuma, cikin lissafi da abin da shi Donald Trump yake so ya yi, yana so ya kara ma Iran nauyin sanctions, bi ma'ana mai ya kukkulle mata hanyar da za ta sayar da mai, balantana ta samu kuɗi na ciyar da 'ya'yan gidanta, mutanen kasanta. Yana cikin abin da yake so ya yi. Shi yasa kenan ya tighten wannan screws nan, in sanction ya ƙarfi kan Iran, shi Donald zai sa ma mutanen duniya, ƙasashen duniya pressure kamar, "Hey, ku yi abu kaza, in ba haka ba wato na yi muku kaza." To wannan lokacin da China ta kasance cikin ƙasashen da Ba za ta ji da wannan ba, za ta ci gaba tana saye mai wurin Iran, domin irin wannan na taimako ne, domin ta ba saye wurin Iran, za ta saye shi wani wuri. Amma Iran na farko ta ba China discount, tana sayar ma China oil arha, e kuma China kuma ta bata wato political support da wasu ababa. Shi yasa Iran ta samu kasuwanci tsakani ta da China ya ci gaba. Wannan kuma billions of dollars ne da yake ya kawo mata kuɗi, tana ci, tana ciyar da gida. To wannan kuma yana ciki. Aka kuma Russia ta ci gaba tana alaka da wato Iran, kuma tana samu wannan kasuwanci da wasu kidayayyun garuka da za su yi. To yanzu ma abin ma zai ma Donald Trump wuya, zai mishi wuya sosai wannan approaching ga da yake so ya kawo. Amma na zo ba da jima ba, nan zuwa wani awa kaɗan ko awa 2, 3, in zo in kara sauran wato maganganun da ya kamata mu yi. Suna na Fuad Umar, a website mu shine cablefm.com. Duk inda kake saurara, ka stay tuned, nan za mu ta kawo muku wannan presentations da zai ta wato fahimtar da mutane abin da ake cikin tsakanin Iran da America. Suna na Fuad Umar, ina ce muku salamu alaikum.